Matsalar hanyoyi da rashin ingantattun magudanan ruwa na ci gaba da addabar mazauna unguwar Illela Yari da ke birnin Kebbi, lamarin da ke ƙara jefa al'ummar yankin cikin fargabar ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa, musamman a lokacin damina. Wata gada da aka fi sani da Gadar Obi da ke bayan gidan Malam Mai Nasara a Illela Yari ta lalace sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a yankin, abinda ya ƙara tsananta matsalar zirga-zirga ga mazauna unguwar. Illela Yari na daga cikin unguwannin birnin Kebbi da ke fama da rashin ingantattun hanyoyi da magudanan ruwa. A baya, mazauna yankin sun sha yin kira ga hukumomin da abin ya shafa da su ɗauki matakin gaggawa domin magance matsalar, musamman yadda zaizayar ƙasa ke ci gaba da lalata hanyoyi tare da barazana ga gidaje.
Ƙoƙari muna kai kokenmu wurin gwamnati, wallahi har yanzu abinmu bai cimma gaci ba, amma muna roƙo a matsayin gwamnan mu mai alfarma, mun tabbatar da yana jin kuka al'umma. Yanzu kowa abin da yake gani na cewa hanyar mu ta yanke, muna roƙon gwamna su taimaka muna.
Mazauna yankin sun bayyana cewa lalacewar gadar babban damuwa ce, domin gadar na taka muhimmiyar rawa wajen haɗa wasu sassan unguwar. Sun ce idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, wasu mazauna yankin na iya samun matsalar fita da shigowa cikin unguwar. Sun kuma yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta kai ɗauki ta hanyar gyara gadar, samar da ingantattun hanyoyi da kuma gina magudanan ruwa domin rage barazanar ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa. Masana harkokin zamantakewar al'umma sun bayyana cewa rashin ingantattun hanyoyi da magudanan ruwa na iya kawo cikas ga rayuwar jama'a, tare da janyo asarar dukiya da kuma ƙara fuskantar matsalolin ambaliyar ruwa. Al'ummar Illela Yari na fatan hukumomin da abin ya shafa za su ɗauki matakin gaggawa domin ceto yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.